Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Hausa Online TV. To mai sauraro, idan wannan shine shigowar ka farkon wannan tasha, da Allah kada ka manta ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. To fa a yanzu ne muka samu wani gagarumin labari. Hukumar Najeriya ta tanadi manya-manyan matakan tsaro domin zaɓen gwamnoni da za a yi a yau yau ɗin ranar Asabar. Ta yi daɗi da cewa insha Allahu ba za a samu matsalolin da aka samu kamar wanda aka samu a zaɓen gwamnonin da aka yi shekarun baya da suka wuce ba. Sannan ta yi ƙari da cewa za ta ba da kariya bisa akwatin zaɓe kala-kala. Sannan ta ƙara tabbatar da al'umma cewa wannan karan fa ba za ta bari a samu matsala a zaɓen da za a gabatar yau ba. Ta yi daɗi da cewa za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ta ga ta kare an hana yin maguɗin zaɓe insha Allah. To hukumar ta ƙara tabbatar mana da cewa za ta tsaya tsayin daka a inda ake zaɓen wajen kowane ɗan takara idan ya zo ya zaɓi ra'ayinsa. Kowane mai ƙuri'a ba za a mai dole wajen cewa ya zaɓi wanda ko kuma a bashi kuɗi ya zaɓi wanda ransa baya so ba. Ta tabbatar da cewa za ta kare haƙƙin al'umma, kowa ije ya dangwala wanda ransa yake so kuma wanda hankalinsa ya kwanta da su. To mai saurare, kar ka manta, idan wannan shine farkon shigowar wannan tasha, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu idan mun ɗora.